Sharif Ahmad Muqaddam, wanda matashi ne, kuma matashi irin matasan da ake buƙatar irinsu. Mahaifinsa ya ƙarar da rayuwarsa cikin karantarwa, ilmantarwa, wanda har yanzu rayuwar tana nan bata ƙare ba. To amma dai ya kyautar da rayuwar mahaifinsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Sharif Zakariya baban yara. To ka san kuma zaki baya haifa sai mene? Sai zaki. Ko barewa ba ta yin gudu ɗanta ya mene? Ya rarrafa. Saboda haka zan miƙa masa abin magana, wanda kuma ba zan ce masa ga topic ba. Halin da ake ciki a garin Kano kawai ya isa topic a yanzu maganan da ake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman jagoran wannan masallaci, Al'imam Mustapha, Allah ya ƙara mai lafiya, ya taimake shi a dukkan abubuwan da ya sa gaba. Na so ne jawabi a wannan majalisi akan abin da ya shafi diwanin Shehu radiyallahu anhu, irin kallon da mu ɗaliban jami'a muke mai, amma liman ya da ni kan hanya, wanda tattauna shi wannan maudu'in na abin da yake faruwa ya fi muhimmanci akan wannan, saboda kullum shi diwani fito da ilmummukan da suke ciki yake yi. A dukkan yan uwa sun san me yake faruwa, sun san bala'in da al'ummar mu ta waɗa, wanda babu wani bala'i a rayuwa kamar a ce ana taɓa girman Annabi Muhammadu. Babu bala'in da ya kai wannan. To wannan abu ya fara zama kusan ruwan dare a wannan ƙasar tamu, wanda in dai haka yana faruwa, ba mamaki abin da yake faruwa da mu na kunci da matsaloli da abubuwa dai wanda duk gasu nan sun mana katutu. Ina kallo, ina duba social media, muna kan hanya, sai na ga a Kano majalisar malamai tana kira a zo a yi sallah don neman ruwa. Sai na ce ai ba wata sallah da za ta sa a yi ruwa ma dama ana taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan majalisar tana ji amma bata ɗauki mataki ba. Saboda haka wannan abin tashin hankali ne ƙwarai a ce a Kano, wadda take asima ta ƙauna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan, a ce ana samun irin waɗannan matsalolin. Abin tashin hankali ne ƙwarai da gaske. To amma ita matsala ana ci gaba ne tana girma, ana ci gaba ne tana girma. Kowa ya sani cewa akwai lokacin da a Kano maulidi kawai aka taɓa, aka tafi za a ƙona gidan rediyo. Amma yanzu a ce a Kano ake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin wannan maganar, amma ba abin da yake faruwa. Wannan abin tashin hankali ne, abin kuka ne, abin damuwa ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala abin da ya nuna mana a Ƙur'ani, babu wani abu da yake ba muhimmanci kamar Annabi Muhammadu. Abin da Allah ya nuna mana kenan a cikin Alƙur'ani. Idan ka duba za ka ga a cikin Alƙur'ani ajandar Allah ta aiko Annabi Muhammadu bayan imani da shi shine a kambama shi kuma a girmama shi. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya Rasulullah, haƙiƙa mu ne muka aiko ka kana mai shaida, kuma mu ne muka aiko ka kana mai bishara, kuma mu ne muka aiko ka ya Rasulullah kana mai gargaɗi. Kamar tambaya aka yi, Allah me yasa aka ta faru? Sai ya ce lituminu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, wa tu'azziruhu, sannan ku ta kamba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai sun fassara tu'azziruhu da yaban Annabi Muhammadu, ku ta kamba ma wa Allah Annabi Muhammadu, wa tuwaqqiruhu, sannan ba iya baki ba, dan munafukai suna zuwa gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su mai daɗin baki, su faɗi abu wanda zai sa a fili kaga kamar yaban su suke yi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ba iya baki ba, dole a zuciyarku ma sai kun girmama shi, shine tauƙiri. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce wa tusabbihu bukratan wa asila, sannan ku yi mai tasbihi safa da yamma. Wato idan ɗalibin larabci ya kalli wannan ayar, akwai rikitarwa a ciki.
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce lituminu billahi wa rasulihi. To wato azziruhu ɗin da ce wato sabbihuhu, sai ka ce daman Allah subhanahu wata'ala shi yake wa tasbihi, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wato azziruhu wato waqiruhu, sai ya ce wato sabbihuhu. Shi yasa nake mamakin wanda suke cewa za su raba Allah da Annabi Muhammadu. Abin da zai baka mamaki shine ayar da take gaba, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Waɗannan da suke ma mubaya'a ya Rasulullah, Allah suke yi wa. A to ai sai ka ce abu ne majazi, tunda annabi ne ai wakilin Allah ne, saboda haka an mai tabba Allah aka yi wa. Sai Allah ya ƙara rikitarwa, sai ya ce yadullahi fawqa aydihim, ƙudurar Allah ce sama da hannunsu. To yanzu ta yaya za ka bambance wani ka ce ga Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sannan idan ka duba za ka ga Allah subhanahu wata'ala nan maganar tasniyar da ne, za ka ga a wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yi wuduhu. Akwai abin da malaman larabci suke cewa tasniya. Idan ni da kai muka yi magana sai a ce ƙala, mu biyu kenan. Idan ni da kai aka ce abu zai yarda da mu, sai a ce an yi wuduhu ma. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce Allahu wa rasuluhu, sai ya ce an yi wuduhu, bai ce an yi wuduhu ma ba. To yanzu masu rarraba ta yaya za a yi da irin waɗannan ayoyin? Sannan idan ka duba Alƙur'ani za ka ga duk girman halitta, idan Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa ta da Annabi Muhammadu, Allah subhanahu wa ta'ala yana soke wannan halittar ƙasa ne. Su wane ne suka fi kowa? Annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya kai ce wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar yana magana da annabawa ne, kuma yana magana ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abdullahi bin Abbas suka fassara. Ka sai yanzu sai ka fassara a ce a ina ka gano Sayyidina Ali ne da Sayyidina Abdullahi bin Abbas suka fassara. Haka yake a cikin tafsirin Tabari. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, ka ambaci lokacin da Allah subhanahu wataala ya riki alƙawari na annabawa cewa da a ce mun baku littafi da hikima, wato annabta kenan, kuna tsaka da isar da wannan saƙon da muka baku, sun maja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kuna wato tsaka da isar da saƙon sai Annabi Muhammad ya zo muku yana mai gaskatawa da abin da yake tare da ku. Sai Allah ya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, kamar amsa suka bayar suka ce eh. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a qarartum, kun tabbatar, wa akhadtum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawari na akan haka? Sai suka ce aqarna. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qala fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina, ni ma ina tare da ku cikin masu shaidawa. Kaga nan da a ce iya na aka tsaya abin da sauƙi. A gaba Allah sai ya ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya ba da baya bayan wannan abin da ya faru, Allah ya ce waɗannan su ne fasikai. Annabawa fa Allah yake gaya wannan. Shi yasa al-Imam al-Busiri da ya kalla sai ya ce kaifa tanqabu qiyakal anbiya'u ya sama amma dawalata sama'u. Yace ta yaya wai annabawa za su iya hauhawar matsayin ka ya Rasulullah? Kai ai sama ne wanda ba wata sama da za ta gwada tsayi da kai ya Rasulullah. Wato in ɗaliban larabci suka kalli wannan matsala'in, abin da yake cikinsa ba ƙarami ba ne ba. Amma a gaba abin da zai ƙara fito da abin sai ya ce inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u. Ya ce kaɗai da ya Rasulallah sun kwatanci siffarka ne a cikin mutane. Siffar annabta da suka zo suka isa irin taka sun kwatance ta ne kamar yadda ruwa yake kwatanta taurari. Idan ka zo za ka ga ai taurari a cikin ruwa. Shin wannan taurarin da suke cikin ruwa su ne na sama? To sai Imamul Busiri ya ce ya Rasulullah, kai ma kama haka yake. Sai yasa Maulan Mushewa Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wahum kulluhum gurrun Saratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda dawa'ifi, fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun liqa'ibi, walakinna mal muqtar arfa'u mansiba wa minhu manal al min al gadarifi. Wato idan ka duba za ka ga abubuwa ne masu yawa ƙwarai, babu lokacin da za a bibiye su yadda ya kamata. Sannan bayan wannan, idan ka sauko ƙasa bayan annabawa, za ka ga ai ba wanda suka kai sabon Annabi Muhammadu. Amma ka dubi yadda Allah subhanahu wata'ala yake mu'amalantar su. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne gaba, suka zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke jayayya. Allah subhanahu wata'ala take saukar da aya, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajawu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Allah subhanahu wata'ala ya ce Abubakar da Umar da sauran al'umma gaba ɗaya, daga yau kan wani ya ƙara zuwa gaban Annabi Muhammad ya ɗaga murya, sannan kan wani ya ƙara zuwa ya dinga bayyana faɗi kamar yadda zai gaya wa abokinsa. In ka zo ka ƙwalla kira, ka kira ni lafiya lau, amma Annabi Muhammad in ka yaka, sai Allah subhanahu wataala ya ce an tahabata amalukum wa antum la tashurun. Aikin ku ne zai ɓaci, aikin ku ne zai ɓaci, ba ku sani ba. Abubakar da Umar, Allah subhanahu wataala ya ce zai rusa aikinsu, ba su sani ba, saboda kawai sun ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Amma yanzu sai ka samu wani mara mutuncin yana cewa kai tawassuli da aikin ka, kakkai tawassuli da Annabi Muhammadu. Wannan aikin ba ka ce za a rusa irin na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, amma kuma an ce ka bar ka riƙi aikin ka saki Annabi Muhammadu. Kaga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne wadda suke rikitarwa. Sannan idan ka duba a cikin Alƙur'ani zaka ga sahabbai ne suke shiga gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke cin abinci. Idan sun gama cin abincin sai a zauna a yi ta hira, shi kuma Annabi baya so. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kunya, ba zai iya fitowa ya ce abin nan da kuke ba na so ku daina ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith inna zalikum kana yuzun nabi'a fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum, kar ku ƙara shiga gidan Annabi Muhammadu sai an muku izini, ila da amin gaira nazirina inahu, sai an muku izini zuwa cin abinci, kar ku dinga shiga kuna jiran wannan abincin. Ya ce walakin za du'itum fadkhulu, amma idan an kira ku an ce an gama abinci ku shigo, fa iza da'imtum fantashiru, idan kun ci kuma kowa ya kama gabansa, wala mustanisina ladis, daga yau ka a ƙara zama ana ɗeba kewa da zance. Kamar sabbai tambaya Allah saka, ai da muna yi, Allah yanzu me zai faru idan mun yi? Sai ya ce abin da yasa kawai na hana ku shine inna zalikum kana yuzun nabiyya, wannan abun kawai yana ɓata wa Annabi Muhammad rai, saboda haka kawai a daina. Allah subhanahu wataala ya ce fa yastahi minkum, Annabi sallam yana jin kunyarku, wallahu la yastahi min al, amma akan Annabi Muhammad Allah baya jin kunya. Abin da zai baka mamaki shine a sumanin gaba Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗi laifin irin wannan cutar wadda za a yi wa Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Allah ya ce ka ga masu cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu a duniya da lahira, sannan ya tadadin musu azaba ta wulakanci. Cutarwa fa ita ce wadda aka ce inna zalikum yuzun nabiyya fa yastahi minkum din tabba. Yanzu wannan annabin ne zaka ga ana mai kallo irin wanda mutanen nan suke yi. Sannan idan ka duba a cikin Alkur'ani zaka ga yaƙi ne na Tabuka, yaƙi ne wanda aka sha wahala, sai ya zamo saboda wahalar da wasu suka gani suka ƙi zuwa wannan yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da sauran sahabbai aka je yaƙin. Daga ciki akwai wanda muminai ne da gaske amma ba su je yaƙin ba. Dukkan ɗaliban ilimi sun san dogon hadisin Ka'ab ibn Malik a cikin Riyadus Salihin.
Sai da aka dawo suka zo suka gaya wa Annabi uzuri, su wannan muminan sai suka ce ba wani uzuri da yana su zuwa, kawai ba su je ba ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah subhanahu wataala zai hukunci akan ku. Allah subhanahu wataala fa ya dinga faɗa, dan me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fita yaƙi ku zauna a gida? Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Da aka dinga yi wa waɗannan sahabban bala'i, sai da ya zama hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Amma abin da zai baka mamaki shine da wani yaƙin ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, sai ya tura wakilai suka tafi. Sai ya zama tsoron wannan abin da ya faru duk kowa ya daɗe ya tafi yaƙin. A nan kuma sai Allah ya fara sabon faɗa, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Ya kuma duk za ku watsa ku tafi? Ai ya kamata a ce wasu sun zauna a gun Annabi Muhammad don su samu ilimi. To yanzu wannan annabin ne zaka dinga mai irin kallon da ake yi. Shi yasa shi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake zantar da abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tawadu'u ne, saboda haka ba lallai ne ka ga abubuwa na girmansa a cikin hadisi ba. In kana so ka gani, Qur'ani zaka, a nan ne zaka ga abin ya ɗimautar da kai, ya baka mamaki. Shi yasa a Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce, idza qulta Abdullahi, idan ya zamo hikaya, idza qulta Abdullahi sayyida khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Yace idan ka ce wa Annabi Muhammadu bawan Allah, to amma shugaban bayan Allah, shugaban halittan Allah, sai ya ce bayan in ka tsaya a nan gun, duk abin da ka ga dama ka gaya wa Annabi Muhammadu, kuma duk abin da za ka gaya mai wannan abin bai kai matsayinsa ba. Duk abin da za ka gaya mai wannan abin bai kai matsayinsa ba. Shi ya sa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa duk ma'anar da ya danganta ta ga Annabi Muhammadu, sai ya ga wannan ma'anar bata kai ba. Walam akun ujassimu ma'anan iz qasattu sana'u. Duk lokacin da na nufi yaban Annabi Muhammadu, ba na jin wata ma'ana ta kai girman da za a raba ta ga Annabi Muhammadu. Walaysa bi tajsimil ma'ani mubaligan qatilu widadin fika jiddu qatili. Yace duk wanda soyayyarka ta kashe shi ya Rasulullah da gaske, to duk abin da ya faɗa akan ka ba zai ga ya wuce gona da iri ba. Wanda haka dai al-Imam al-Busi yake cewa, Muhammad yake cewa, ya baitin yake, na manta dai, shi radiyallahu anhu yana faɗan mai ma'anarsa, Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi yadiqu jami'ul ƙauna an hamli kauni. Saboda haka yan uwa, ba wani yadda za a yi wai ka iya gane Annabi Muhammadu ko kai mai wani limit. Duk wanda zai ce wai zai wa Annabi Muhammadu limit, ko ya ce baya neman taimakonsa, ko ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billah baya amfanarwa kamar yadda suke faɗa, to kana kallon sa kaga Zulkhuwaisira a cikinsa, saboda Zulkhuwaisira ne yake zuwa yi wa Annabi irin haka. Abinda Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani shine abinda ya sa ba zai karɓi gafarar sa Abdullahi bin Ubayy bin Salul ba, shine an ce su je gun Annabi Muhammad ya taimaka ya nema musu gafara a gun Allah, sun ce ba za su je ba. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Allah subhanahu wa ta'ala ne ba cikin Alqur'ani ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Yace ya Rasulullah, da a ce bayi lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka su nemi gafara Allah, ka shige musu gaba ka nema musu gafara a gun Allah, Allah ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tubansu mai musu rama. Amma nan Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, fa ko kai zaka nema musu gafara ba zan nema musu gafara ba. A gaba Allah subhanahu wataala sai ya faɗi laifin da suka yi. Suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, idan mun dawo Madina za mu fitar da masu girma, za su fitar da kaskantacce, suna nufin Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, wannan laifin suka yi min, kai suka taɓa je za ko kai musu ka nema musu gafara ba zan gafarta ba. Shi yasa malam, lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mai hankali zai yi taka tsantsan a ciki ƙwarai.
Duk mai hankali zai taka tsantsan a ciki ƙwarai, amma ba abun mamaki ba ne ba, tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za a samu irin waɗannan mutanen daga tsatsan shi baban nasu ko shi kakan nasu. Saboda haka ba abun mamaki. Amma ka duba fa, Allah subhanahu wata'ala shine wato ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma idan zai gaya mai abu, zai lallashe shi, sai ya rantse, sai ya rarrantse. Mata Abu Lahab ce take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ma ai ya baka, yanzu ba san ka yake yi ba. Allah subhanahu wata'ala, kamar kai ne yanzu misali kana da yaro a shago, sai wannan yaron a je a zuga shi a ce ko a gaya mai abu a ce ba ka san sa. In ka zo ka tabbatar mai da cewa ba ka san sa, sai ka rarrantse? Ba ka buƙatar rantsuwa tun da ƙasan ka yake. Amma Allah subhanahu wata'ala sai da ya rantse, ya ce wadduha wallaili iza saja. Allah subhanahu wata'ala ya ce na rantse da hantsi, na rantse da duhu lokacin da dare lokacin da ya duhunta. Ya ce ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Ya Rasulullah, Ubangijinka bai bakka ba, bai kuma ki ba, bai ƙi ka ba. A nan idan ka duba za ka ga shi da ke bari abu ne mai sauƙi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ma wadda aka, ya fito da damirin, amma da ke ƙiyayya a bace mai girma, sai Allah ya ce wa maƙala, bai ce wa maƙala ka ba. Ya ce wa maƙala, bai ce wa maƙala ka ba. Sai ya ce ya Rasulullah, ba su ga komai ba ma, wala lakhiratu khairul laka min al-ula. Ai sai an je kiyama ma za su ga wane ne kai. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma ya Rasulullah, wallahi Ubangijinka zai baka sai ka yadda. Saboda haka lamarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba lamarin wasa ba ne ba. Kuma ba abin da za a yi wa, ba abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mataki kai tsaye kamar taɓa Annabi Muhammadu. Ai mun gani akan Abu Lahab, kusancinsa da Annabi Muhammadu bai sa bai hana yana yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rashin kunya Allah ya mai da watani ba. Yana cewa tabban laka alai haza jama'atana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabbace da Abi Lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Abu Lahab faɗan uwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Allah subhanahu wata'ala ya soke wannan gaba ɗaya saboda ya taɓa mai Annabi Muhammadu. Saboda haka yan uwa, shi yasa idan ka duba zaka ga abubuwan akwai takaici ƙwarai, sai ka ga mutane kamar ba sa karanta Qur'ani. Shi yasa ina yawan faɗan cewa mutanen nan su ne suke taimakan da'awar ɗan ƙur'aniyun. Ba yadda za a yi ka zo ka ɗauko hadi Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce ba zai yi azaba ba sai ya turo manzo. A cikin Alƙur'ani ya faɗa. Sannan sai ka samo wani hadisi wanda an tabbatar da cewa hadisin ƙarya ne, ka ɗauko shi ka ce iyayen Annabi Muhammad suna inda kai ba za ka kai mahaifanka ba. Ta yaya mutum zai bar Ƙur'ani ya ɗauki wannan hadisin? Ba zai yiwu ba. Ta yaya Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yanzu ya nuna mana cewa a je gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nema wa mutum gafara, Allah zai yi. Sannan sai ka samu wani hadisi da kai baka fahimce shi ba, sai ka ce wannan hadisin ya hana a yi tawassuli da shi, a da aiki kawai za a yi tawassuli. Ya mutane ba za su karɓi fikiyar Qur'aniyun ba? Abubuwa ne dai da yawa wanda suke ta yi, su suke ƙarfafa abin, suna nuna kamar sunna suke ƙarfafa, kuma san suna karya ta ba ne ba, da shirmansu da rashin fahimtarsu da rashin iliminsu. Domin shi duk wani girma da sunna ta samu, duk wani girma da hadisi ya samu, ya samu ne saboda girman Annabi Muhammadu. Banda haka da shi ma bai da bambanci da maganar da zaka yi. Kawai bambancinsa shine ya fito daga bakin Annabi Muhammadu. To ta yaya abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammadu zaka dinga ɗora shi sama da Annabi Muhammadu? Dole ko dai ya zama hadisan nan ba ku fahimce su daidai ba, tun da daman mun sani larabci wahala yake muku. Yanzu za ka ga mutum an faɗi abu a cikin diwani, sai ka ga ya zo ya ce ha ai nan an ce kaza da kaza, sai ka zo ka fito mai da abun wanda a kusa kusa yake, sai ka ga wai shi bai ma san wannan abun ba. To larabcin daman ya musu karanci. Shi yasa za ka ga ko wannan ƙadiyar an hadisin ya inganta da gaske, to matsalar da ta sa da ake samun matsala shine rashin fahimtar larabci, shine kawai matsalar. Saboda shi larabci yare ne wanda yake da faɗi ƙwarai, yana daga cikin kusan babu yaren da ya kai shi faɗi a duniya gaba ɗaya.
Saboda haka yana da kalmomi masu yawa, za ka samu abu ɗaya yana da ma'anoni masu yawa. Kamar ita wannan kalmar ta bincike, akwai ta da yawa a Larabci: albahasu, attanqibu, attaftishu, da ita wannan kalmar ta cikin wannan hadisin, wanda kowace daga cikinsu tana nufin bincike. Abin da yake tahdidin wani irin bincike ne shine siyaki. Su kuma Larabawa sun san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai tsafta, mutum ne musamman sahabbai sun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-insanul kamil, babu wani abu na kazanta da zai matso kusa da Annabi Muhammadu. Shi yasa idan wannan ta ce tufuli ra'asahu, ba yadda za a yi wato ya zo wa sahabbai cewa tana cewa ta ce wannan abin da suke faɗa. Saboda haka rashin sanin Larabci shine yasa duk suke irin waɗannan abubuwan. Amma ba yadda za a yi ka gamsar da mutane cewa wannan abin yana tabbatar da cewa hadisin yana nufin haka. Duk malaman shari'in ma da zaka iya cewa ai sun faɗi kalma a ciki, suna ɗaukowa ne daga ma'ajim. Su kuma ma'ajim ɗin nan an fare su ne bayan jam'ul lugha. Su kuma jam'ul lugha an fare shi ne daga baya sosai, bayan suna hau sun zo, sahabbai sun ƙare, an cakuɗi sosai, sai ya zamo Larabci yana son lalacewa. Sai suka ce a zo a tattara lugan nan, a yi mata wasu ƙa'idoji wanda za a tafi akai. Amma sahabbai duk ba su san wannan ƙa'idojin ba. Duk abin da suke yi suna yi ne an fiɗiratin wa saliƙa. Saboda haka idan mutum ya zanci Larabci da gaske, duk ba zai dinga ma irin waɗannan tunanin nakan ba, ba zai zo ya dinga irin wannan shirman mukan ba. Kuma su kansu 'yan ƙur'aniyun ɗin, rashin fahimtar Larabcin da yasa suke yin wasu abubuwan. Amma idan mutum zai yi karatu, ya karanci Larabci ƙwarai da gaske, ba wai yayi takassus ya tsaya ya ta karantar hadisi baya duba ma'anar abin da yake ciki da gaske. In dai mutum zai tsaya kan wannan, tabbas ba za a samu mafita yadda ya kamata ba. Amma Larabcin nan da fiƙihu da kuka ga magabatan mu sun riƙe musu wuta, ba abin da za a riƙe a zauna lafiya kamar su. Saboda ba yadda za a yi mutum bai san farillan sallah ba, bai san farillan alwala ba, ka ɗauko Bukhari da Muslim ka ce za ka koya mai, me yake buƙata a ciki? Yanzu wannan hadisin in ka mutu baka san shi ba, za ka shiga aljanna. To me zai sa ka ɗauko shi ka kawo amma washi? Me zai sa in masussuka ya fito da shi ba za ka iya tahalilin abin yadda ya kamata ba, ka ce za ka mai raddi? To duk irin waɗannan abubuwan su ne. Kai yanzu ka zo ka fi shi ma lalacewa, tunda kai yanzu abin da ka raba wa Annabi Muhammadu, ba yadda za a yi mutum ya raba wa Annabi Muhammadu wannan abin ya mutu bai shiga wuta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Ba wani abu da Allah yake girmamawa kamar sa, ba wani abu da Allah subhanahu wata'ala zai kama mutum in ya taɓa shi kamar sa. Saboda haka ƴan uwa, mu kula da waɗannan abubuwan. Idan muna so mu zauna lafiya, mu girmama Annabi Muhammadu. Idan muna so mu zauna lafiya, mu so Annabi Muhammadu. Shi yasa maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya nuna mana cewa ƙasar ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu ma mu ji a zuciyarmu cewa ta fi mu. Ya ce walaiti akunul yawma turbata na ali, ya ce da ma a wata rana daga ranaku na zamo ƙasar ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu. Zama na ƙasar ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu ta fi rayuwata. Ya ce walaiti a kullul aminul mubashir, da ma a ce na zamo asuwakin Annabi Muhammadu. Ya ce walaiti yawman kuntu shurbata ma'i, da ma a ce wata rana na zamo ruwan shan Annabi Muhammadu. Kai ya ce shi da ma a sa shi a cikin wuta, amma mai hura wuta Annabi Muhammadu ne, ya fi a gaishe aljanna. Walaita Rasulallahi kana Musa iyan libarhama naran khalidan kulla wasari. Wannan mu shine tarbiyyar mu, kuma akan ta za mu tafi, akan ta za mu mutu, da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Lalle mun samu cikakkiyar tsaraba cikin ba da kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wai fa duk da waɗannan abubuwan da suke faruwa, wai a hakan ma dan ma ana maulidi ne. Yanzu kaddara a ce an daina maulidi misali, to ai da ina ga dukkanmu da yanzu wahabiyawa ne, ko in ce dukkansu, dan ni da tun da aka haifo ni wallahi malam ni sufi ne wallahi. Akwai shehu mu, Shehu Musa Kalla, ban san ko ka san shi ba, Shehu Musa Kalla. Sai 'Yan Shi'a suke gayyata na taro, 'yan Shi'an yankin mu, yankin kamar ka ce arewacin Kano, sun ɗauke ni, suna gaya mun wai malamin wahada buni buni, suna gayyata na taruka ina zuwa. Sai wani ya zo sai ya ce Shehu Musa Kalla shi fa yana tsoron fa mutanen da suke zabarin a dinga fa kar ba wata rana. Sai ya ce ai a dinga ɗanmu ne. Ya ce ba zai taɓa canzawa ba. Sai ya ce dama wani ya taɓa zuwa ya mun maganan shi akan na faɗi wani abu a wurin wani taro. Sai wani ya zo shi ma the same, sai ya kawo magana wurin Shehu Musa Kalla. Sai shi kuma sai ya ce yana tsoron kar in zama ɗan izala. Shi kuma wannan da ya zo da ya kula da yadda nake zuwa tarukan 'yan Shi'a a lokacin, suna kira na malamin wahada na yankin arewacin Kano. Sai Malamin Musa Kalla sai ya ce wannan mutumin, bari in gaya maka abin da na gaya wanda ya taɓa zuwa ya min magana akan Mustapha Adinga. Sai ya ce kaga Adinga? Sai ya ce eh. Sai ya ce da Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, da Abubakar Gumi zai haɗe shi ya dawo da shi, to zai dawo a sufi ɗin ɗariƙa ne. An gane? To saboda haka akwai wanda su dama runin Allah ne, sibghatallah, insha Allah muna ciki. To amma sauran mutane kuma haƙƙi ne akan mu. Wannan fa dan ana maulidi ne ma. Yanzu inda ba a maulidi ya kake gani irin waɗannan mutanen? Irin saboda irin su ne fa Allah madaukakin sarki ya hana faɗin kalmar da Allah ya kawo ta a cikin Alƙur'ani wuri biyu ko la taqulu ra'ina, saboda irin waɗannan mutanen masu fassara, masu ɗaukan kalma kowace iri, komai gautsinta, komai ɗacinta, komai zafinta, kawai su dangana wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kana ji Shehu Ibrahim yana cewa unazzimu durran lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri. Ko kana ji mai 20 yana cewa zinul qaula in hawalta madha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ko kana ji mai Alburda yana cewa da'amad da atwan nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wa hatakimi. Duk saboda mai waɗannan bayan Allah suke wannan? Saboda in za ka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kalar kalmomin da haramun ne kai amfani da su. Ko ba kalmomin ba haramun bane in gaya maka, in gaya maka, ka gaya mun. Kalmomi ne wanda an saba da su a yare, amma Allah ya haramta a yi mu'amala da su in za a yi magana da Annabi Muhammadu. Irin su ra'ina din. Ko Shai mai hula, Allah ya saka masa da alkhairi, yana gaya mun shekaran jiya, ya ma gaya wa Maulana Professor Ibrahim Makari, ni ma ya gaya mun, ya ce mun Shehu mai hula bardin muktasar, in ji Shehu Musa Kalla, ya ce idan aka zo kalman za a ce misali a ce annabiyu la yakzib, kaga ai kawai za ka fassara misali ka ce to shikenan dai ka ce abin da kwakwalwarka ta faɗa. To Shehu mai hula ba zai faɗi wannan abin da kwakwalwarka ta faɗa ba, kawai zai ce annabi baya faɗar ba haka ba. Wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tura bi qawli kahin. Duk irin waɗannan kalmomin magabatan mu su Shehu mai hula da sauran maluman zaure duka a Kano da ma duka garuruwan mu na musulunci na tarbiyya ba su fassarawa, ba za su ce annabi ba kaza ba, sai sun canja kalmar da wata kalma, kaman majnun da suke faɗa misali su Larabawa. To idan Shehu mai hula misali daga abin da Shehu ya gaya min, ya ce daga irin tarbiyyarsu ba zai ce annabi ba kaza ba ne yadda kai kwakwalwarka ta sawara, ba zan faɗa ba, kai ma na san kwakwalwarka ta faɗa abin da nake so, abin da ya kamata a faɗa din. To shi ba haka zai ce ba, cewa zai sai ya duba wata kalma wadda ba sunanta hauka ba. Misali kaga in kai ne ana so a kore maka hauka, aka ce wa ma anta majnun, za a ce kai ba mahaukaci bane. To su malaman zaure ba za su zo akan annabi su faɗa haka, su ce annabi ba kaza ba, su faɗi kalmar hauka tare da korewa ne. La ilaha illallah. Ka ji yadda ake zaɓen kalmomi, zinul qaula in hawalta madha Muhammadin. Wannan duka shi muka saba da shi a makarantun zaure. Amma zindiƙan yan iskan a shararan mutanen nan sun zo suna so sabar da mutane faɗin kowace kalma akan jaribi annabi. Da kayi magana sai a ce wai ai sunna ce ta zo. Allah ya tsine wannan sunnar, Allah ya tsine wannan sunnar da za ta koya wa mutum gaugautsal kalma a janibin annabin, an yi magana a ce sunna ce. Wannan sunna Allah ya tsine mata, ya ƙara tsine mata, Allah ya la'ance ta. Allah ya tabbatar mana da ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai Kano tana buƙatar murabidun. Lallai aka maka layan an koma a gaya wa su Sheikh Abbas Sadauki da sauran ƴan uwa da ake tare da su zaratan faida, Kuma insha Allah muna nan muna ƙoƙarin samar da wani platform da zai haɗa mu baki ɗaya, da mu da muka ɗan dattijantu, da wanda suka fara tashi, da ku da yanzu suka fara tasowa, duka dai da mu da muka zauna da wanda suke tashi. Za mu haɗu gaba ɗaya mu ga yadda za mu samar da ribaɗi. Za mu fara da garin Kano insha Allah, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Za mu samar da ribat insha Allah. Idan manyan mu, dama Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya faɗa ko ya ce idan kun kasa, to Allah zai taso da waɗansu wanda za su yi gairakum amsalakum. Allah ya ce zai canza ku da wasu wanda ba su zama irin ku ba. To muna fatan waɗannan matasan insha Allahu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ku akar muka Allahu. Wa magabatan mu ba mu ce ba su yi ba, Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi sun yi kuma suna sauke dukkan nauyinsu. Irin su shehi shehi, wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Shi namiji ne irin shi da ire-iren shi tsayayyun da in ya fara abu to sai an kai Z. In aka fara daga A sai an kai Z tare da shi. Kana iya cewa na daga cikin.